Al'afaf Media.
Gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta 'yan aljanna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a ɗakin wannan taro domin shaida walima, zan ce ko kamu, duk dai a tare ko na wannan amarya Ni'matullah, wadda muke fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta zamo ni'ima ga mijinta da angonta Adnan. Haɗuwa ta farin ciki, haɗuwa ta sada zumunci, haɗuwa ta taya ahali na waɗannan ma'aurata murna da farin ciki na ganin wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. Fata na shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya yadda muka haɗu a nan lafiya, mu gama lafiya, kowa ya koma gida lafiya, kuma Allah ya ba wa ango da amarya zaman lafiya. A irin wannan zama yawanci idan za a yi shi yakan zamanto batun da za a tattauna baya nisa da abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Domin ya zamanto wani tunatarwa ne ake yi ma wa amarya domin ta samu guziri da za ta je da shi gidan aurenta. Duk yadda aka ce ta kai matakin aure, to duk wani abu da za a ɗora ta a kai muna sa ran cewa an gama ɗora ta. Duk wani sallahu da wani nuni da wani guziri an gama tanadan mata shi. Sai dai irin waɗannan ranaku a gurin amarya abubuwan da suke aukuwa a cikinsu ba sa zamantowa ababen mantawa. Galibi abin a dinga tunawa ne lokaci bayan lokaci. Shi yasa har kullum nakan ji cewa in an zaɓi irin a yi tunatarwa a amarya a wannan lokacin, to ko ba komai kalma ɗaya biyun nan sai ya zamanto saboda ya faru a lokaci na musamman ya zamo tana yawan tunawa da shi. Kuma da na shigo da na taho da gida abin da na taho da shi a raina daban. To amma ko da na shigo na kalli fuskokin gurin, galibin ana taro irin wannan zaka ga ƙawayen amarya su ne a gaba-gaba, su suka fi yawa. To amma alhamdulillah wurin namu na ga albarkace yake da iyaye da kakanni da suke wannan wuri. Da haka abin da zan faɗa dama ba wani baƙon abu, sai dai tunatarwa da Allah ya ce ku tunatar domin tana amfanan muminai. Rayuwar aure a cikin yanayin halin da muka samu kanmu a yanzu tana cikin abubuwan da suke fuskantar ƙalubale da barazana a ƙasar Hausa. Ba dan ba a yin auren ba, kullum cikin bukukuwa ake. Yanzu da muka fito daga gida kafin ƙaraso nan na wuce ɗakunan taro, event centers nan, ina jin sun kai huɗu ko biyar, ina ankare da mata ana shiga. Yin status kike dubawa a waya, kullum ana ɗorawa ga auren wance, in media ne wanda baki san su ba ma kullum kai ka ce kawai ba zai yi wahala a ce akwai sati babu biki ba za ki ga ana yi ba, ashe ana auren. To shi da yake aure ɗan shela ne, yin auren muka fi ji, amma waɗanda suke bibiyar al'amura na yau da gobe da sa lura a kai akwai ɗaya babu. Menene shi? Babu in an yi aure akwai rabuwa. Yawan mace-macen auren da muke samu a yanzu a cikin al'ummarmu ya ninka irin yadda da ake samu. In na ce da, kar ku ɗauka ta da mai nisa don ba tsohuwa ba ce ni. Da ɗin shekara 15, shekara 20 ba irin ta bace ba aure yanzu yanda yake mutuwa. Wannan yana ta mana cewa akwai wata matsala kenan da take aukuwa ko wasu matsaloli wanda mun kasa gano bakin zaren ko kuma dama ba mu nema ba ballantana mu sani. A shekarun baya mace za ta yi aure shekaru masu yawa tana zaune a gidan mijinta cikin kwanciyar hankali, ka ji ana shekara 30 ko yaji bata taɓa yi ba, shekara 40 ba a taɓa musu sulhu ba. Amma yanzu yana samuwa irin haka sai ɗaiɗai. To abin da nake so yanzu za mu yi magana a kai, ƙasar Hausa Allah ya yi mata ni'ima da wasu abubuwa guda biyu. Muna da addini kuma muna da kyakkyawar al'ada ta iyayenmu da kakanninmu. Kuma wannan al'ada galibi ta samu setuwa a doro na abin da ya shafi addini, matuƙar abin da ya shafi zamantakewa ne ta aure ko kuma zamantakewa ta yau da gobe da mu'amalolinmu na yau da gobe. Sauka da muka yi daga irin wancan layin to shine sai yake haifar mana kuma da matsaloli, kuma mun kasa yadda har yanzu cewa ba abin da yake gyara ƙarshen al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Da haka tun daga iyayenmu a nan gurin muna tare da su, duk abin da zan faɗa ina so mu fara samo bakin zaren tsakaninmu da ku baki ɗaya. In na ce iyayenmu ba ina nufin kawai sai waɗanda suke manya ba, ta iya yiwuwa wani matashin Allah ya mai fatahi. A tunaninku Waɗanne irin abubuwa ne waɗanda matan da a zamantakewar aure suka yi riƙo da shi auren su ya ƙarko wanda yanzu ba a yin shi, yasa yanzu aure ko dai daga an yi a samu matsala, ko kuma a zauna ba daɗi, zaman ba yanda aka iya, ko a zauna zaman ba mutunta juna, babu samun wannan sukuni ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin rayuwar aure? Waɗanne irin matsaloli ne suke haifar da wannan? MCI akwai mic a hannunta ko? Wace ce za ta iya gaya mana wani irin abu ne? Duk abin da aka faɗa to sai mu da mu gani a addini me ya ce a kansa. Akwai shi a addinance kuma da gaske mu yadda akwai wannan matsalar? To mun ji matsalar, sai kowa da take nan gurin za ta yi wa kanta hisabin na cewa yanzu ta gane akwai matsala kaza in tana da ita. Balil insanu ala nafsihi basira. Duk ɗan adam in ka ji daidan ka ka sani, in ka ji kuskuren ka ma ka sani, ka ba sai kin gaya wa kowa ba. Amarya kuma tana ji tana ganewa wa'innan matsaloli ne, ba zan yi riko da su ba, zan sa su a cikin aurena ba. Wa za ta buɗe mana wata matsala da kuke gani a cikin zamantakewar aure yanzu wadda samuwarta ta sanya cewa aure a yanzu yake cikin halin ha'ula'i, ya shiga cikin matsala? Bismillah, tun ɗazu ni kaɗai nake ta magana, ba wanda zai kama ki in kika ɗaga hannu. Na.
Ina zan ga hannu? Yawwa, masha Allah. To, bismillah.
Mama na za ta buɗe mana kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Daga cikin abin da abubuwan da suke kawo mace aure a lokaci shi ne, bari in faɗi ɗaya cikin da yawa.
Na.
Shi ne macen da ba ta iya tsayayya faɗi in faɗa tsakaninta da namiji.
Mumtaz.
Amma yanzu sai ka ga yarinya shekara 10 wai tana iya nan mijinta ya faɗa.
Kun yadda?
Jama'a, kun yarda?
Kun yadda akwai wannan matsalar?
An yarda?
Faɗin faɗa tsakanin mace da mijinta ta yanda ba ta ganin girmansa, za ta iya musayi yawo da shi, duk kalmar da ta zo bakinta za ta gaya mashi, kuma wataƙila ma ko a gaban waye za ta faɗa. Akwai wannan matsalar? Addini Allah Madaukakin Sarki shi ya shar'anta aure. Sai ya sanya namiji ya zamanto shine jagora. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya ce maza su ne jagorori, su ne jagaba game da sha'anin mata, game da sha'anin iyalansu. Allah haka ya ga dama ya fifita su a kanmu. Sannan kuma ƙari shine bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da suke ciyarwa na daga dukiyarsu. Namiji zai samu mahalli ya ajiye mace, ya ci da ita, ya sha da ita, ya tufatar da ita, ya ji da matsalolin rayuwarta, ta haifi 'ya'ya, duk abin da ake yi a cikin gidan nan ana komawa izuwa ga waye? Izuwa ga wannan miji ɗin. In bai kawo ba gida shiru, in ya kawo gida ya yi walwala. Wannan ya nuna ashe ma'abocin wannan hidima ɗin, ƙari akan falalar da Allah ya basa, ya cancanci a girmama shi, a mutunta shi, a ga darajar shi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ƙarara, ya ce da zan umarci wani da ya wa wani sujjada, to da na umarci mace ta yi ma mijinta sujjada saboda girman haƙƙin shi da yake kanta. Wato in ana magana akan ibada da za a yi ma wa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba, kun san magana ta sujjada tana cikin manyan alamomi na tsarkake Ubangiji. Sai manzo Allah ya mana misali da ita don mu gane girman haƙƙin miji ɗin. Da za a ce ɗan adam wani ya ma wani, to da an ce mace ta yi wa miji. Wannan ya nuna girma da darajar da miji yake da shi. To amma sai muka wayi gari a wata rayuwa mai wahala yanzu, mata suna ganin kafaɗa da kafaɗa suke da maza. Eh, duk ka yi min zan yi maka. Kyautayin auren ma da biyayya auren ji take sai ran da miji ya kyauta mata sannan za ta yi. Dan Allah haka ake ko ba haka ba? In yayi da kyau to shi ma zai ga da kyau a cikin gidan shi. Bana musu ɗabi'a ta ɗan adam, wanda ya maka mai kyau ka fi samun karsashin yi mishi mai kyau. Wannan abu ne sananne. Jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Haka ne ɗabi'a ɗan adam. An ɗabi'antar da zukatanmu su so wanda ya zamanto sun kyautata musu, sannan kuma su tsani ko su kyamaci wanda ke ya muzanta musu. Amma wannan ba shine ma'auni na farko ba abin da ya shafi auratayya. Auren ibada ce da ke da shi duka akan wani gwadabe kuke rayuwa. An ce mai ga nauyinsa, an ce ga nauyinki. Kar ki alakanta sauke nauyinki da abin da yake nasa. Yayi ta yi kyau, bai yi ba oho nashi. Ke Allah zai tambaye ki naki ne, shi ma Allah zai tambaye shi ne nashi.
Da haka sanda kika yadda da cewa in miji sai ya kyautata miki ko sai ya ga darajar ki ya mutunta ki sannan zaki, to yanzu ke ba fitinar ba shi kaɗai ta shafa ba, ke ma ya fitine ki a addinin ki. Da haka a girmama miji, a mutunta miji, a darajta miji. Kullum ina faɗan wani abu guda ɗaya. Yanda muke ganin muna rayuwa da mazanmu yanzu, duk abin da yake aukuwa na zamantakewar aure da mu'amalolinsa, haka iyayenmu suka yi, haka kakanninmu suka yi, amma ba su raina mazajensu ba. Me yasa mu yanzu za mu raina? Ba mu da hujja. Wani abu in zamananci ya zo da shi, in na ce zamananci ba ina nufin mai kyau ba, mummunan zamani da zai zo da abin da yake zai karya doka ta addini, ya zamanto ɓata da duniyanci ne zalla a cikinsa. Ce ke da miji kai ɗaya ne, na'am. Manzo Allah ya ce mace ‘yar uwan namiji ce, ku nemi aljanna tare, har ya muku addu'a ya ce duk wanda ya tashi sallar dare ya tashi matarsa domin su sallata, manzo Allah ya ce Allah ya ji kanshi. Macen da ta yi haka manzo Allah ya ce Allah ya ji kanta. Ashe neman aljanna kuke yi tare ke da shi din, innamal rijalu shaqa'iqun nisa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Amma duk inda aka ba wa mutum falala tasa, to ka tabbatar mai da wannan falala. Haka dan an ce abokin neman aljanna, abokin rayuwa, ba ana nufin tsaranki ba ne ba da zaki mai duk mai yiwuwar da kike gani da hujjar cewa ke baya miki kaza, ko kuma ke matsayinki ya kai kaza, ko kuma ke dan kuna raha kuna wasa da miji to shikenan sai ki samu lasisin ka. Da haka rashin girmamawa yana daga cikin abin da yake kawo matsaloli a zamantakewar aure, kai har ma ya kai ga rabuwarsa. A ɗabi'a ta namiji wallahi haka yake, Allah ya halicce shi yana son ki bashi girma. Da Allah a nan ɗakin tara ina sa akwai iyaye mata da yawa waɗanda sun haifi ‘ya'ya maza da mata. Idan kina da ‘ya'ya maza da mata, insha Allah aka yi sa'a ɗan ƙaramin nan namiji ne ga yayyansa a sama, da ya fara kaiwa wani mataki sai ki ga yana ƙoƙarin ya mulke su. Haka ne ko ba haka ba? Yashi ce fa yana can ƙasa tana sama, amma yana ɗaga ke yaya me yasa kaza. Haka ɗabi'ar maza take. In kika gane kawai kin san ba wai zallan raini ba ne ba, ɗabi'ar ce take an da shi, to amma bai yi a mahallinta ba, to sai a taka mai birki, wannan yayarta ce. Zaka mutunta ta, zaka darajta ta. Amma ana kaiwa matakin da namiji saurayi zai kai wani shekaru, shi da yarsa sai kiga shi yake cewa ga yanda za a yi kuma za ta yi, saboda Allah ya ba su wannan girma. Da haka in mace ta fahimci haka sai ta zauna lafiya. Matan da sun yadda mazajensu jagororinsu ne, sun darajta su. Allah ya saka wa mama da alkhairi. Na'am, wata ta ƙara ka mana wani abu. Ga hajiya nan kusa. In ta ƙi sai in ba da wannan. Yawwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Gaskiya biyayya kana ɗaukar wani dole yana sama da kai. Amma ƴaƴan mai sun ɗauki mazan su kamar abokan su ne.
Sosai.
Kana magana sai ka ce ai da wani mun zama wa. Kuma ba ɗaya ba ne, dole kana ƙarƙashin dole ka bi shi, dole ka girmama shi, ka ba shi saboda Eh, wani zama ɗaya, ba maganar da kai ba mun zama wani da shi.
Sosai. Oh, wai mun zama one. Oh, masha Allah.
Malam, yaran mu ma ɗabi'un su kare majority haka suke. Kuma wannan ba hali ba ne ba ne.
Babban matsala ce mai girma.
Ta Allah ba haka saboda mijin ko mai tsire ne ya zama shugaban ƙasa.
Sosai, sosai, sosai.
Saboda tana ƙarƙashin sa. To su ba sa ganin haka, Allah ya gane da mu da mu da su gaba ɗaya, Allah ya sa mu dace.
Amin. Amin ya hayyu ya qayyum.
Assalamu alaikum.
Allah saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Wa za ta ƙara mana wata matsalar ta gaba dan mu je?
To akwai wata baiwar Allah a nan, ita ma ta ce za ta ɗan ƙara a kan abin da aka tattauna. Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Farkon fari ma ni malama abin da nake gani rashin gina auren akan manufa.
Mumtaz.
Yawanci ba ma a ɗauke shi cewa ibada ba ne.
Allah ya saka miki da alkhairi.
An ɗauke shi kawai rayuwa ce da soye-soyen zuciya. Matsala ta farko. Na biyu kuma rashin mutunta juna. Na uku kuma son zuciya da aka mai da shi cewa kamar ana yin aure ne don matsayi ko don wani dai abubuwa irin na rayuwa.
Allah.
Sannan na uku kuma kamar yanzu mace an ce ta girmama namiji. To mazan da mu mazajen mu Allah ya kansu da rahama. Mutuwa ta rahama ta raba mu.
Amin.
Suna ganin mutuncin mu, muna ganin nasu. Suna ganin na iyayenmu na kowa ko baƙon ne suna mutunta shi. Kowaye shi kai kuma kana mutunta nasu ƴan uwanka ka ɗauke su ƴan uwansa iyayensa iyayenka ne. To yanzu ba wani. Sannan babban matsala yanzu malama maza kamar rashin tausayi ya shigo ciki. Rashin daraja ya shigo ciki.
To duk wannan suna zama sanadiyya.
Sanadiyya. Kuna tare da ita a points ɗin da ta faɗa? Kun ga masha Allah ta kawo mana wurin abubuwa huɗu ko biyar.
Abubuwa masu yawa da suna wani, amma ni a na farkon wanda ya fi lalata rashin manufan nan ya lalata mana mu'amala.
Sosai. Allah ya saka miki da alkhairi, Hajiya. Rashin manufa.
A takbir. A takbir. Allah ya saka da alkhairi.
Ta ce rashin manufa. Kun san rashin manufa tana daga cikin abin da yake sa ɗan adam rayuwar shi ta zamanto a sukurkuce, ya rasa inda ya dosa. Duk abin da zaki in baki da manufa a kai, to ba lallai wannan abin ya haifar da ɗa mai ido. Kuma zaki sauka daga kan gwadabe kwata-kwata, zaki zama baki da ƙa'ida da doka da haske da kike bi, kawai lalibe kike yi, hauma hauma kike yi. Aure ibada ne. Aure bautar Allah Maɗaukakin sarki ne, ba bautar wani ba. In kika ɗauke shi a matsayin ibada, to dama aiki an samar da ke ne a ban ƙasa don ki ibada. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba face sai dan su bauta mu. Duk wani abu da addini ya zo da shi, aka ce ki yi kika yi, aka ce ki bari kika bari, awa kike yi ne wannan? A addinin nan kike yi, neman yardar Allah Maɗaukakin sarki kike. Sanda kika ɗauki al'amarin addini kika mai da shi al'ada, za ki samu matsaloli da yawa. Sanda kika ɗauki al'ada kike so ki mayar da ita addini, to kin yi wa lamarin addini shishigi. Kowanne abu yana mahallinsa. Aure ibada ne, ba wai kawai shikenan na taso na girma na kai shekarun munzalin aure kawai za a min aure ba, ba tare da jin cewa wannan auren neman yardar Allah za ki tafi a ciki ba, ba tare da jin cewa wannan auren hanyar aljanna ce nake bi ba. Kun san wallahi wanda ta samu manufa a yin aurenta, ta ɗora shi akan cewa neman yardar Allah take yi, tana samun sauƙi da jin daɗi a cikin rayuwa fiye da wadda take yin sa hakan. Wadda ta ɗauka ibada ce, ta yadda cewa duk abin da take yi a cikin auren nan in ta yi na daidai akan lada take. Ta yadda cewa duk wahala da ƙalubalen da yake cikin aure, ai hanyar aljanna ce, ba ta samuwa cikin sauƙi. Shi sa sai a sha kuka, a yarfe gumi, kuma a ce Allah ka duba, Allah ka tausaya, Allah ka kama fita, kuma Allah ya kawo ɗin. Sanda kika kiyaye dokokin Allah, wannan karki ɗauka kina tafiya ne kawai wai kina yi ne haka, a'a, ke kina da manufa. Manzo Allah ya faɗi sakamakon macen da ta yi mawa mijinta da'a bayan ta tsayi da sallah, ta yi azumi, ta kiyaye mutuncinta, to sakamakon ta shine shiga aljanna ta ƙofar da ta zaɓa. Ni ina da waccan manufar, ita ce ta samun aljanna, ta samun wannan tagomashi. To sai ya sa ni in jure mawa abubuwa da yawa da zan iya samu na ƙalubale. Domin na yadda aljanna abu ce mai tsada, bal ma ba abun da ya kai ta tsada a nema da ɗan adam yake yi na burace-buracensa. Aljanna ita ce mafi tsadar abu. To sanda nake neman mafi tsada, ni na san sai na sha wahala. Da Allah yanzu ko kwalliyar bikin nan da kika yi da kike so ki fito ki das das ki dardar, ba ki sha wahala ba. Allah kaɗai ya san wata tun shekaran jiya take shiri, ta je gidan lalle an yi ja, ta koma ta bi layin baki, ta tafi salon an wanke gashi, wataƙila an yi kitso, tela ta kai mai ɗinki tun watan da ya fita. Tana ta mai waya in ya ɓata mata, duk kina ta wahala, me kike yi wa? Ranar ta yau ɗin nan ki fito ki das a ce masha Allah wance san barka. Haka ne ko ba haka? Kin jure saboda kina da wannan manufar aure ne, ba za ki jure mishi ba, kina da manufar neman aljanna. Shi sa yanzu yana da kyau mu dinga gaya wa ‘'ya'yayenmu da ƙannenmu masu shiga ɗakin miji, aure babbar ibada ce kuma ƙalubale ne kuma hanyar aljanna ce. Kina da wannan manufar, zaki jura, zaki jajirce, zaki haƙuri, zaki kawaici, dole kuma ki samu matsala a ciki. Ba wai daɗi ba ne ba kullum lasar zuma ake, dole yau in kin lashi zuma, gobe sai kin ji harbin ƙudan zuma. Haka rayuwar aure take. So a samu wannan manufa ɗin kamar yadda Hajiya ta faɗa. Manufar shine bautar Allah Maɗaukakin sarki, ibadar Allah, neman yardar Allah, to sai a samu ƙwarin gwiwa da jajircewa a kai. Ina jin ta yi magana akan, afuwan abuwa zai ƙara tunatar da ni abin da ta faɗa bayan rashin manufa da kuma rashin ɗaukar shi a ibada. Malama, ko kun kiyaye kalmomin da ta faɗa? Ta faɗi wani abu bayan wannan ko? Na'am.
Akwai magana da ta cewar akwai rashin tausayin juna.
Yawwa, rashin tausayin juna tsakanin ma'aurata. Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce mu kuma ya fi mu sanin kawunan mu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Allah ya ce cikin ayoyinsa wanda suke tabbatar da samuwarsa kuma wanda suke tabbatar da hukunce-hukuncensa akan 'yan adam shine ya sanya aure a tsakanin jinsin ɗan adam. Wannan ma'aurata ba su zo su zauna ba ne ba kawai rayuwar hatsin bara, kai kana gabas ita tana yamma, a'a, rayuwa ta sukuni ta aminci za su. Sannan kuma gishirin rayuwar shine Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ya sauna ƙauna a tsakaninku da kuma jin ƙai da tausayi. Duk rayuwar auren da babu waɗannan turaku a ciki akwai matsala a cikin wannan auren. Auren kamar murhu uku ne, a samu sukuni, a samu ƙauna, a samu jin ƙai. In an rasa wannan ɗaya a ciki sai kin ɗora murhu mai ƙafa biyu zai ɗaukan miki tukunya? Ba zai ɗauka ba. Zai ki ta fama yana tungul can zai zube ki taro shi ya dawo nan gurin ya kasa tsayawa saboda an cire ɗaya. Aure in ba tausayi babu jin ƙai tsakanin ma'aurata akwai matsala a cikinsa. Mace dole ta ji tausayin miji, miji ya ji tausayin matarsa. Wannan shine haƙiƙanin ƙauna. Kullum nakan buga misali a nan irin tausayi da miji ya kamata ya nuna wa mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana sun samu saɓani da Nana Aisha matarsa, irin saɓanin da yake iya gudana a tsakanin ma'aurata. Allah inda ya ga dama sai ya sa gidan manzo Allah ba samu saɓani ba, amma sai aka sa ya faru domin mu samu izina, mu samu aya, mu samu ɗaukan gwadaban da za mu ɗora namu matsalolin. Sayyidina Abubakar mahaifinta ya zo sai ya ji cewa an samu wannan saɓani a tsakaninsu. Nana Aisha tana magana, manzo Allah yana bayani ga abin da ke faru, sai manzo Allah sai ya shigo. Sai Sayyidina Abubakar ya shigo. A matsayinsa na uba, ke yanzu manzo Allah din ne, ita kuma kallon da take mai na menene? Namiji ne. Yana shigowa sai yayi ƙoƙarin ya danƙe ta ya rumbace ta. Sai manzo Allah ya sauri sai ya shiga tsakanin shi da ita. Sai Sayyidina Abubakar ya fita ya juya, yana juya sai manzo Allah ya juya kalle ta ce kin ga yanda na tseratar da ke daga wannan namijin, ma'ana da na baki da shi me zai faru? Danƙarta zai yi, shi uba ne, yanzu aikin uba yake so yayi. Shi kuma manzo Allah ya yi aiki ne namiji na tausayi da jin ƙai na matarsa. Abin da yake aukuwa ya san wani yanayi ne da yake faruwa na zamantakewa zai wuce, amma a ƙarƙashin zuciyar nan akwai ƙauna, akwai soyayya. Inda ya ga dama sai ya bari sai na Abubakar ya yi ya ɗauki mataki, amma sai ya shiga tsakani. Wannan irin haka ne ake so miji ya zamanto akwai ƙauna da soyayya tsakanin shi da miji. Kamar yadda mata ma suna da dama ko ya kamace su a ce akwai ƙauna da tausayawa tsakanin mace da mijinta. Ba an ce shi mai ƙarfi ba ne, shi jagora ne, shi mai kaza ne, ke kuma shi kenan kawai ki feƙe wuƙarki ba rahama. Duk abin da kike so sai an miki, duk buƙatar ki in ta taso ba jinkirtawa, ba ɗagin ƙafa, ki hana shi sukuni, ki hana shi kwanciyar hankali, ki hana shi kaza, kawai sai abin da ke so, ya zama ba tausayi ba jin kai. Da haka ku tausaya ma wa junanku a matsayinku na ma'aurata, ku lallaɓa junanku, ku ririta junanku, ku za ku fi kowa jin daɗin wannan a tsakaninku. Auren da duk ya zamanto cewa akwai wannan rashin tausayi din a tsakanin ma'aurata, macen ba ta samun jin daɗi a gurin miji. Kamar yadda shi ma namijin nan duk ƙurar da zai kwaso daga waje, kuna ganin maza ko duk wannan ƙarfin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su da juriya da kaza, wallahi namiji sukuninsa a gurin mace yake. Shi sa Allah ya ce litaskunu ilaiha, don ku samu sukuni gare ta. Ita ce maɓuɓɓugar nutsuwar. To sanda ya je ya sha wahala a waje, ya sha hayaniya, ya bi layin gidan mai, ciniki bai yiwu ba, an samu matsala a kasuwa, yau an yi asara, gobe kaza, jibi a hanya ma ta wani ɗan adaidaita ko ɗan mashin ya shigo mai, wani ma ya zage shi, sai kuma ya da gida ba tausayi. To sai rayuwar ta yi duhu, ta yi rashin daɗi. Ita ma ya batta a gida tun safe, wataƙila tana tsaye hidimar yara, share can, goge can, kauda can, girka, sauke, bari. Ashe sanda kuka haɗu sai ku zamo ku tausaya wa junanku, sai kowa ya samu sauƙi akan yanayin da yake ciki. Amma sanda ya zamanto akwai jaffuwa, sanda ya zamanto babu tausayawa, ba jin kai, ba hanana, to kuna ba ma wa kawunanku ne wahala. Allah ya saka kai. Za mu iya ƙara wani?
Za mu ƙara.
To bismillah, mu je.
Sai abu na gaba da ta faɗa wanda nake ganin shi ne na ƙarshe.
Na'am.
Amma dai zan ana iya samun sa a kowane ɓangare.
Na'am.
Take cewa akwai ɓangaren da za ka ga kana mutunta dangin mijinka, iyayensa, amma shi kuma yana wofanta naka, yana banzata maka. Wanda kai kuma a wajen ka mace ba haka ba. While ni ina ganin akan samu matan ma da suke mai Don haka a ɗan sake.
Haka. To abin da ya shafi mutunta dangin juna, wato shi ɗan adam da kake gani ya shi da wani sinadari na hamiya a cikin zuciyar shi. Kullum sai na zo faɗarta irin haka nake tunan ina kasa fassara hamiya da Hausa tsantsa. Ma'ana yana son nashi, yana son abin da yake da alaƙa da shi. A matsayinki na 'yar adam kina son 'yan gidanku, kina son sha'anin 'yan gidanku, kina kishin su, kina son 'yan danginki, kina mutunta su, kina darajta su. Wannan shine ɗabi'a ta ɗan adam. Duk abin da yake nashi ne yana da wani matsayi na musamman a kansa. Ban so in ce mai ƙabilanci saboda ba koyaushe yake zuwa a ma'anar ƙabilanci.
Son kai.
Son kai. To in kin ce son kai zalla, son kai za ta iya zamantowa a kaina ko a kan wani na. Amma dai ina fatan mal'ala ma'anar da na bayar a faɗaɗe an fahimci me ake nufi da wannan. Ɗan adam duk inda yake yana son abin da yake yana da alaƙa da shi. Yana son iyayensa, yana son ƴan uwansa, yana son kuma yana son wanda yake so ya taya shi son wa'innan abubuwan. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Sanda muka zo muka yadda za mu zauna a matsayin ma'aurata miji da mata, yarinyar nan ba a hanya ka ganta ba, da iyayenta, da ƴan uwanta, da danginta, da ƙawayenta, da kaza da kaza da kaza da take da shi. Kamar yadda shi ma yana da waɗannan abubuwa ta ɓangare nasa. Sanda kowanne a cikin ma'aurata ya ji cewa shi kawai zai mu'amalanci wanan nan ne zalla tilo ba tare da abubuwan da suke kewaye da shi nan ba, za a samu matsala ko ba za a samu ba? Za a samu. Sanda aka auri mace, mace tana so ta ga iyayenta suna da mutunci da kima a gurin miji, suna da daraja a gurinsu, yana martaba su. Surkuta ba ƙarya ba ce ba. A addinance ma akwai ta. Dubi yadda surkuta take tsakanin Manzo sallallahu alaihi wasallam da Ali bin Abi Talib, da ɗan uwansa ne na jini tun kafin surkuta. Amma da surkutar ta zo sai ta zamo ta ba da wata girmamawa ta musamman. Misali da zai fito mana haka, Sayyidina Ali wani lokaci yake da wata tambaya da bakinsa yake faɗa, ya ce fastahyaitu an as'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama limakanati ibnatihi minni. Sai na ji nauyin in tambayi Manzo sallallahu alaihi wasallama wannan tambayar saboda matsayin yarsa a gurina. Ashe surkuta gaskiya ce, akwai ta har addinance. Mace za ta ji daɗi a matsayinta na macen da ake aure idan ta ga iyayenta suna da daraja a idon miji, suna da kima, yana mutunta su, yana darajta su, yana ganin girman su. In ƴan uwanta ne, ta ga yana kula da abin da ita ta damu da shi na sha'anin ƴan uwanta. Ɓangaren shi kuwa min babi aula. Abin da yasa na ce min babi aula, saboda yanda mace take shiga rayuwar dangin mijinta ya fi yanda miji yake shiga rayuwar dangin matarsa. Da haka sanda kika samu rashin girmamawa a iyayensa, zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. Sanda kika yi rashin girmamawa a ƴan uwansa, ko kike ƙoƙarin ma ki kunna husuma ko fitina ko ki zamo shinge tsakaninsa da ƴan uwansa, dole za a samu matsaloli. Da haka da mata da miji duka su yadda cewa sanda muka zo muka shiga wannan rayuwa ta aure, to ba mu kaɗai ba ne ba, kowa akwai jama'a a bayansa. Akwai mutanen da yake yana ƙauna in taya shi son su. Akwai mutanen da suke da daraja a gurin shi in taya shi ba su daraja. Akwai mutanen da suke da kima in taya shi kimanta su. Akwai mutanen da rayuwar shi ta ta'allaka da su ta hanyar ya musu biyayya ya samu albarkar rayuwa, wanda su ne mahaifa, in taya shi. Kamar yadda shi ma ya kamata ya zama a ɓangaren shi ya kamanta daidai gwargwado akan abin da ya shafe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mata. Nana Aisha radiyallahu anha bata rayu da Nana Khadija ba. Ta ce bata taɓa kishi akan kowace mace irin kishin da ta yi akan Nana Khadija ba. Ta ce saboda yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake yawan ambatanta. Ta ce Manzo Allah zai iya yanka dabba, idan ya yanka dabban nan zai a gididdiba nama, zai ce ku ɗauki wannan ku kai wa wannan ƙawar Khadija ce a kai mata. Wannan aminiyar Khadija ce a kai mata, ba fa ta rayu. Sai Nana Aisha wannan abun yayi mata, take gani ma wannan dattijuwar ta tafi ma, amma wai misalin da nake so in buga mana ku ga ba ta raye fa, amma Manzo Allah yana mutunta waɗanda suke aminan mu'amalar ta ne. Yar uwarta Hala bintu Khuwailid idan ta shiga, Manzo Allah addu'a yake mata musamman, Allahumma Hala, ya Allah ga Hala nan, Allah ka biya mata bukatunta, Allah kai mata kaza, kai mata kaza na alkhairi. Wannan duk yana nuna mana yanda Manzon Allah ya mutunta mu, ya mutunta ƴan uwa waɗanda suke na matar da ya rayu da ita kuma bayan babu idanta. To ashe da tana raye min babi aula. Da haka yana da kyau ma'aurata su zamanto masu darajta junansu, masu mutunta abin da yake da alaƙa da junansu. Wannan zai sa zukatan juna su samu nutsuwa. Ki ji cewa wani abin so nawa zaki ji, wallahi ni na sha magana da mata.
Wataƙila a wani yanayi na matsalolin zamantakewa ya gifta tsakanin namiji, amma sai ta ce abin da yake min sauƙi kawai yana girmama iyayena, ko yana yi wa mahaifina kaza, ko ya yi wa babana kaza, ko kaza. Wannan hoton ita mace sai ta rataya shi a zuciya. Ko mijin ne an samu matsala ka ji ya ce wallahi banda Allah ya sa mahaifinta mai kaza ne da tuni na rabu da ita. Ashe wannan abun ya kamata a dinga kallon shi, yana cikin turakun da suke sa aure ko yayo tangal-tangal sai a yi haƙuri a jure. Sanda aka rasa shi to sai a ga wannan wani fili ne fetal da za mu iya yin fatali da abin da yake tsakaninmu na auratayya a faɗa wani babu. Allah ya sa mu dace. MC ke ke da lokaci. Ni dai yanzu sanda kika ɗaga hannu zan tsaya.
Ai ina ganin ba zan iya ɗaga miki hannu ba. Domin gaskiya mun shiga cikin shauƙi da jin daɗin bayanan da kike ta kwararo mana. Kuma malama da za ta yi mana bayani na gaba.
Ta ƙaraso? Ok, to.
Saboda haka za mu iya ba da wannan dama a
So idan akwai wadda za ta ƙaro mana, MC ta ba da dama, Allah ya saka mata da alkhairi. Kun san su MC a biki lallaɓa su ake yi. Wuri naku ne. Akwai wadda za ta ƙara mana, kar mu yi mai ƙarin bayani a kai. Wata matsalar ta daban yanzu ko muke so mu ji. Eh, wadda in an same ta.
Yawwa. Akwai nan an ɗaga hannu. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Gaskiya abin da nake fuskanta rashin samun zaman lafiya a gidajen yara yanzu.
Na'am.
Kamar yadda ‘yan uwa ta ce rashin manufa, rashin dai gina haka ne, amma rashin shi kansa wurin neman auren masu ma mazan ba sa gina neman auren domin Allah. Sannan kuma mu mata rashin haƙuri. Saɓanin iyayenmu na da, wata za ki ga bata ma taɓa sanin miji ba sai a ɗaki za a Kuma duk yanda ta fuskanci zamantakewar rayuwar za ta yi haƙuri.
Sosai.
Wata za ki ga ubanta wani ne a gari, amma zai iya aura wa direbansa.
Sosai.
Kuma haka za a ci gaba da rayuwa da haƙuri. Ni dai gaskiya ina tunanin kamar rashin gina abin domin Allah da kuma haƙuri da
Allah ya saka da alkhairi. Rashin gina abun akan kyakkyawan manufa ta fuskar ka auri mutum domin Allah, ya aure ki domin Allah. Ki aure shi don kallon cewa wannan ya nutsu miki a zuciyarki, abokin neman aljanna ne. Kar ki alaƙanta zamantakewar auren da wasu abubuwa wanda za su iya gushewa. Manzo Allah ya gama barwa al'umma hanzari. Ya faɗa wa mazaje ya ce ga wasu abubuwa da maza sukan iya auren mace saboda shi. Abubuwa ne guda huɗu. Manzo Allah ya ce za a iya auren mace saboda kyawunta. Za a iya auren mace saboda nasabarta, ‘yar dangi ce, ‘yar gidan girma ce, ‘yar family ɗin su kaza ce da kake so ka haɗa tsatso da su. Za a iya auren mace saboda dukiyarta, tana da wani abu na hannu, ko kuma wani lokacin ma ba ita ke da abun ba, iyayen ke da abun, amma sai a rajau da wannan. Ana kuma aurenta saboda addininta. Manzo Allah sai ce ka auri ma'abociyar addini. Da wannan ne za ka samu aminci da zamantakewa wadda take mai nutsuwa. Zamantakewa wadda za a samu riba a cikinta, za a samu abin da rai zai daɗaɗa a sakamakon da za a samu. Wannan ya nuna ashe addini ya seta miki manufa, ya seta wa mazaje manufarsu lokacin da suka zo za su yi aure, addini ya zamo jagaba. So domin Allah da manzansa. Duk waɗancan abubuwan in sun samu, namiji ba cewa maka ka auro wadda ba ta yi maka ba, wannan ba shi ba ne ba, domin manzo Allah lokacin da wani sahabinsa ya aure ya zo ya ce mishi ya Rasulullahi na yi aure, ya ce ka ga matar? Ya ce ban ganta ba. Ya ce ina ma ka ganta, domin a idanun matan Madina akwai wani abu. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa manzo Allah ya umarce shi da ya ga matar domin a samu wannan ya karɓi abin a cikin ran shi, ya ji cewa yana son wannan matar. So tari akwai abin da kawai ba wani amma bai nutsu maka ba ne ba a cikin zuciyarka, ba dan yana da wani mummunan hali ko wata ɗabi'a. Da haka in an samu ya zamo addini shine jagaba, shi kake kallo dan shi yake dawwama. Duk wani kyawu wata rana za a wayi gari yayi collapsing, ko menene shi na kyawun nan kuwa shekaru ba su bar komai ba, yau da gobe bata bar komai ba. Nakan tuna wata magana da Malam Allah mai rahama yake faɗa a wani karatun shi da na ji, ya ce abin da ka gani jiya ya hana ka bacci a mace, bayan aure sai ku zo ka kwanta ga ka gashi kuma kai munsharinka. Haka ne ko ba haka ba? Ashe duk waɗannan ba su ba ne ba, duk waɗannan zaƙin su da kauɗin su yana zamowa kafin zamantakewan ne.
In an shigo zamantakewar, to kallon haƙiƙanin rayuwa da wannan kyakkyawan manufar da ake da ita take riƙe auren. Haka kuma a ɓangaren mace ɗin ma, shi sa ita da yake jagorancin ta ake, sai manzo Allah ya ce idan an zo neman auren ƴaƴan wanda kuka yadda da addininsa da halayyarsa, to ku aura masa. Ashe da addini da halayya su suke seta ɗan adam. Kuma shi ake so ka kalla dan shi ne manufar da za ta iza ka ta ajiye ka a gurbin da ya kamata. Da haka mu samu kyakkyawan manufa. Ban ce kar ki auri ya Alhaji ba, ban ce kar ki auri banka ba, ban ce kar ki auri ɗan gidan su wane da wane ba, amma ki samu kyakkyawan manufa. To wai aka ce ala niyyatikum turzaqun, gwargwadon niyyar ku gwargwadon yadda Allah yake azurta ku. In kana da kyakkyawan niyya sai Allah ya iyar miki, sai ya shiga lamarinki. In kuma niyyar ki ba mai kyau bace ba, to sai ki je ki gari da bango, abin da watakila kike so ki samu ba lallai ki samu, ko kuma ko kin samu ki kasa samun sukunin shi. Abu na biyu da ta faɗa shine ta ce rashin haƙuri. Ai Allah ya yafe mana, ku ce amin. Wallahi haƙurin mu yanzu ragagge ne. Ragagge ragagge bi muntahal kalima. Yanda zaki gane, kullum ina cewa a titi kaɗai rashin haƙurin mu ya isa misali. Dan sahu ne zai zo, wannan da wannan kowa ƙoƙari yake yi sai ya gogoriya, ba guri ɗaya za ku ba, baka san shi ba, bai san ka ba, nau'in abin hawan ku ba ɗaya ba, amma mu gagara ɗaga wa juna haƙuri ta seconds, gagara ake yi. Dan abu kaɗan zai faru, wannan zai leƙo daga gilashi ya yi zagi, wancan ya leƙo daga gilashin sai ya zagi. Haƙurin mu ya ragu. To haka a cikin zamantakewar mu da mu'amalolin mu da juna. Irin haƙurin da iyaye mata suka yi a shekarun bayan nan, tsakani da Allah yanzu wallahi sai wanda Allah ya zaba suke iya yin sa. Shi sa in sai ki ji tun daga farko farkon aure, to ba ma ba a farkon auren ba, yanzu ƴan mata kullum busar da ake musu ga sunan a midiya ana nuna musu auren ma me a ciki, miji 10 ba uba 10 ba, ni ba zan zauna a min kaza ba, ni wallahi in kin ga ba za ki iya ba, ba dole fito. Duk wannan karatun akwai shi tun da, amma me yasa aka fi fifita wancan? Saboda Hausawa suna maganin suka ce mai haƙuri shi yake dafa dutse. Da Allah wa ta taɓa ganin an dafa dutse? Kun taɓa ganin an dafa dutse yayi laushi? Bai yayi. Amma aka gaya miki saboda so ake yi ki yi haƙurin na gaske, har kamar za ki jira dutse ya laushi. Shi sa da suka yi haƙuri da suka yi kawaici, suka gani suka ƙi gani, suka ji suka ƙi ji, suka zauna lafiya, sai suka yi ‘ya'ya suka yi jikoki cikin daraja da mutunci. Ban ce da ba a mutuwar aure ba, kuma ban ce yanzu duk wanda auren ta ya mutu ba haƙuri ta yi ba, amma dai rashin haƙurin na yanzu da yake kashe aure ya fi yawa akan na da. Da haka dole rayuwa ana buƙatar haƙuri, ana buƙatar kawaici. Ya ishi haƙuri falala, kawai ki ɗauke shi a matsayin ibadar Allah Maɗaukakin Sarki kike yi. Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sanu dai Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa bayinsa waɗanda suke masu haƙuri lada wanda yake babu iyaka. Wannan kaɗai ya isa ya sa ki samu ƙwarin gwiwar yin haƙuri a abubuwa da yawa na rayuwa. Kuma an ce ki yi haƙuri ba ana nufin shi kenan kowace matsala ki bi ta da ido zu a bai ta faruwa matsala ba wani yunƙuri da zaki na gyara ba, ba haka haƙuri yake nufi. Na'am, in jure in yi kawaici, akwai matsalolin da zan yi magana, akwai matsalolin da ba sa buƙatar magana. Akwai matsalolin da ko suna buƙatar magana ba yanzu ba, sai an daɗe ana yin su, ko sai na ga da gaske suna niyyar zama su yi kaka gida sannan zan yi magana. In zan yi magana ya zan yi in yi magana. Duk waɗannan abubuwan suna daga cikin haƙuri, ba wai kawai zallan yin shiru da cutar kai ake nufi ba, a'a. Allah madaukakin sarki ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ai akwai abin da komai na addini yana da geji, yana da iyaka. Shi sa dan addini ya gatanta mace, ya nuna mata damar da take da shi, yanda namiji yakan ji wani lokaci bayi iya juran ci gaba da zamantakewa da mace, ko ma da wani irin sababi ne ya sake ta, ita ma sai ba a ce haka ta zama a zaman auren nan ba, ko ba ta so, ko akwai tsana, ko akwai cutuwa, ko akwai zalunci, ko akwai rashin sukuni, ko akwai danna haƙƙi. A'a, sai addini ita ma ya bata tata mafitar. Ashe kenan bayan haƙuri akwai wani mataki wanda yake na sama. Kafin haƙuri akwai mataki wanda sai an auna matsala a kai, sannan ne matsalan nan ta haƙuri ce ko ta ɗauki mataki. Da haka dai abin da nake so in ce, sai mun yi haƙuri da rayuwa, sai mun jura. Ba kowace matsala ba ce ta a samu saɓani da miji, ko sai wani ya shigo ciki, ko dole sai kin yi hayagaga a kai. A'a, ki dinga bin al'amura a sannu, kina bin al'amura da dabara da basira, wanda shine ɗabi'ar mace ta asali.
Ɗabi'an mace mai bin al'amura ce bi ta'anni, bin al'amari a sannu sannu da tausasa. Manzo Allah ya ce da Nana Aisha, ya Aisha, alaiki bir rifq, ki siffantu da siffar bin al'amura a sannu sannu da tausasawa da bi a hankali. Yace domin tausasawa ko bi a sannu bai taɓa shiga cikin wani al'amari ba face ya ƙawata shi. Kamar yadda ba a taɓa zare tausasawa da bi a sannu a cikin wani al'amari ba face ya munata shi. Daka in rayuwar aurenki ta zamo ba haƙuri, ba bi a sannu, ba hikima, to sai a rayuwar auren ta ƙi miki daɗi. Shi sa sai ki ɗauka kawai fita daga auren shine mafitar ki kaɗai. Ko in baki ɗauka fita daga auren ne mafitar ki ba, shi mijin ya gaji da waiwai ɗinki, ya gaji da complain ɗinki, kullum ki an miki, an miki, ba a yi miki daidai ba, can an gaza, can an yi kaza. A wala ko ɗanki ne sai dai ya miki biyayyar ɗa da uwa, amma ba dan ran shi za ta mai daɗi ba. To ballantana miji da yake ganin yana da dama da Allah ya bashi. Shi sa wata a wannan complaint ɗin take kashe aurenta. Miji zaki je ce miki yani ni na taɓa shiga sulhun auren matar da wallahi kullum kalmar shi shine ina son ta amma complaint ɗinta yayi yawa. Ta kasa haƙuri ta zauna da abokan zamanta lafiya. Wannan shine abin da ya raba su. Kuma wannan yana son ta ya furta ta ne bayan wasu shekaru masu yawa da sun wuce wa 7 da rabuwar aurensu. Amma wannan ita ce kalmar shi. Ashe aure rashin haƙuri a cikinsa yana sa mace ta rasa samun sukuni kuma yana haifar da mutuwar aure. Da haka shi sa amarya Ni'matullah sai ki ji duk inda aka je ana miki nasiha sai an ce miki yi haƙuri. Da inna da gwaggwa da baffa da kawu da malamin islamiyya da waye da anti, kowa zai ce miki me? Aure sai haƙuri. Aure sai haƙuri, saboda ƙalubalen da yake cikinsa yana da yawa. Matsalolin da za su iya tunkaro ki suna da yawa. Wata matsalar in ta faro miki a gidan aure gigita ki za ta yi tafi da ke daga lissafi. Wallahi haƙurin nan da koma ma wa me Allah ya ce da manzansa ya ce shine yake sa ki samu nutsuwa. Shine yake sa ki kalli me yake gaban ki ki samu mafita. Don haka sai kin yi guzurin haƙuri na gaske sannan za ki kai ga cimma abin da kike so ki cimma. Na'am MC.
Alhamdulillah. A wannan lokaci malama nan ta haliki zan yi kaɗan.
Na'am.
Ko kuma in ce wata 'yar tambaya a ƙara haska mana.
Na'am.
Wani abu da yake ƙara ruguza aure a yanzu shine coming out social media. Sai a ce an yi kwaikwayon abu, na gani na kwaikwaya. To ai in wani ya yi rawa a kasuwa an ba shi kuɗi.
Sosai.
Wani in ya yi duka yake.
Sosai.
Saboda haka social media da yaranmu suke shiga ake ganin abubuwa sai kaga an yi applying ɗin shi a gidan aure. To wannan yana ƙara ruguzawa.
Sosai.
Da haka Allah malama ƙara mana haske.
Allah ya saka da alkhairi MC. Ta kawo matsala wadda take gidan kowa da akwai ta. Domin dai yanzu kan ki shiga gidan da babu wannan wayoyin masu shafa-shafa, in miki ta wata kakata ta ce waya mai shafa-shafa ba mai madannai ba. Gidan da zaki shiga ba waya mai shafa-shafa kalilan ne. Sannan in dai ana shafa sannan to ana leƙa nesa ana leƙa kusa. Duniya ce a tafin hannu. Wannan abun yana da advantage yana da disadvantage, yana da alkhairinsa yana da sharrinsa, amma magana ta domin Allah in ba mu da gaske ba za mu iya cewa sharrin ya fi alkhairin ya, domin ba kowa yake iya makalewa alkhairin ba, duk sharrin ya fi iban mu, dukkan mu nan ban cire kowa ba wallahi. Sharrin social media ya fi iban jama'a, an fi taruwa. Inda za ku gane haka, yanzu a nan gurin idan muka ce mace ta sanya kaya ta matsa jikinta ta fito da tsaraicinta ta yi raye-raye, halal ne ko haram a addini? Haram ne ko halal? Haram ne, duk mun yarda haka ne ko? Amma in an ɗauki wayoyi muna nan muna kallon waɗanda suke yin wannan raye-rayen. Tsakaninmu da Allah haka ne ko ba haka ba? Wannan ya nuna ashe ta fi tara sharrin. In kina so yanzu wani shirman in kika ga ya tafi viral a social media sai ki shiga shakka. Kuma in an zo ana faɗan laifin masu yin wannan abin sai kiga kuma wai duk mu ɗin kuma mun taru muna kumfar baki akan wa'incan. Sai ki rasa to wai aljanu ne suke zuwa suke views ɗin nan da muke gani. Wannan likes ɗin da ake tara musu da followers ɗin wa ake tara musu? Daga cikin mun ne dai. So wannan ya nuna ashe social media wuri ne wanda yake idan ba mutum ya yi da gasken gaske ba to zai faɗa ɓata a cikinsa sama da yadda zai ɓata abin da ya faɗa abin da yake na daidai. Sai mun yi da gaske. Ba komai ne kake ganin shi ka ɗauka gaske ba ne ba. Yanda ta faɗa wasu da dama aurensu ya samu matsala saboda tasirin da wannan yanar gizo ɗin da kafafen sada zumunta suka ba su a rayuwarsu ta yau da gobe. Mata da yawa sun koyi ɗabi'un da ba nasu ba. Sun ɗauki tunanin da ba nasu ba. Sun ɗauki tarbiyyar da ba tasu ba.
Halayyarsu ta canja saboda yadda suke ganin wasu abubuwa a nan. Wata mai godiyar Allah ce wallahi, tun da ta taso duk abin da ta samu a kansa take rayuwa, ta yadda ta amintu ta samu wadatar zuci. Tana nan da ƙawayenta, wance tana da aure, wance tana da miji, wance kaza. Kullum ƙawayen nan, wance yau mijinta ya siyo kaza, ta ɗauka ta ɗora a status. Yau wance da mijinta sun tafi umara, an saka a status, wannan ta gani. Yau wancan mijinta ya kai ta wurin cin abinci, sun fita sun shakata, ita ta gani. Kullum tana gida sai ta fara tunanin, ni fa an gaza min, ba a min abin da ya kamace ni, sai ta raina abin da take ciki. Da wannan illar shaiɗan sai ya samu kafa ya ta ingiza ta har sai ya kai ta ya baro ta. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Wata tana da matsala a zamantakewar aure, kai ka ce daga sama ta faɗo. Akwai uwa, akwai uba, akwai dangi, akwai inna, akwai babba, akwai gwaggo, akwai koma wane ne da take da shi. Amma duk ba za ta ɗauki matsala ta ce musu kun ji ga abin da nake ci, wanda suka san gabanta da bayanta, suka san ciwonta, suka san zafinta, suka san maslahar rayuwarta. Sai ta kudunduno zancen, sai ta tura wa bloggers a social media, ga matsalar da nake ciki, shikenan. Kuma mutane kamar marasa aikin yi, kowa sai ya zo ya hau commenting, wallahi karki yadda, ni namiji ya isa ya min kaza, ni ba zan ɗauka ba, ni kaza. Wata fa tana gidansu ko auren ba ta yi ba, ko kyakkyawan tsayayye da ake cewa ta da shi, amma tana ita ba za ta ɗauka. Ke kuma kin yadda, kuma kin yadda kin ki ɗauka ɗin, kuma kin kasa auren ke da ita duk kun dawo waje, kuma kun dawo masu zagin maza, maza ba su da kirki, maza kaza. Aurarrakin da suka samu matsala a irin waɗannan abubuwan wallahi suna da yawa, kuma na tabbatar da zan ce a bubbuga misali yanzu mu miƙa mic za mu ji labarai da yawa. Ashe kullum abin da ake so ɗan adam sanin kanka da ƙimar kanka ya zamo shine jagoranka. Ba abu kawai ka zamo ɗan abi yarima a sha kiɗa ba. Social media daga ta zo da abu shikenan ke ma fu ki bi wannan abin. Daidai ne ko ba daidai ba, halal ne ko haram ne, ya dace da rayuwarki ko bai dace ba, kina da damar sa ko baki da dama, society ɗinki ko mijin da kike zaune da shi zai ɗauki wannan ko ba zai ɗauka ba. Sai kin auna wa'innan abubuwan. Nakan ce wata wallahi ko gayu kika ga tayi ta miki kyau, tsakanin kallon ki da gayun nan nata ki yabe shi a haka, man kika gwada ki a gidanki ba lallai ya miki kyau ba. Lallai yanda mijinta shi ya gani ya burge shi ba, ke naki mijin in kin ya burge ki. Haka ne ko ba haka ba? Ashe ki san ke wace ce ke, ki san kimar kanki, ki san inda kika sa gaba. Ki kalli social media kallo na kamar kin zuba gari ne a cikin rariya kina tankaɗe shi, ba wai kawai ki ɗauke shi kamar famfo ne kika, a'a, ki zamo kina rarrabe tsakuwa da me da tsaba. Ki ɗebi tsabar ki bar tsakuwar a inda take. Amma in kika ɗauka komai, kika ɗauka komai, kika yadda ya miki tasiri, to za ki samu kanki a matsaloli da yawa. Za ki ɗauki tunanin da ba naki ba, tarbiyyar sai ki ji iyaye ana sulhun aure suna, ni na rasa inda wance ta koyo wannan halin. Saboda da tana gida ba a santa da haka ba, ko ba a ɗora ta akan haka ba, uwarta ba haka take ba. Amma ta bi ruɗin duniya, ta bi tasirin ƙawaye, ta bi tasirin social media, ta bi tasirin waɗannan masu yekuwa da kiraye-kirayen kar ki yadda da kaza, kar kaza, kar kaza, kin ɗauka kin sa a rayuwarki, sai a samu matsala. Da wanda su ma ɓangaren mazan akwai. Kar ku ce ina son kai ina ta maganan mata mata, tunda zaman mu ne na mata. Shi yasa, amma social media bata bar har mazan ba. Yanzu a yau in zan ce miki mace biyar za ta kira ni complain akan miji, ina tabbatar miki zan iya samun biyu a ciki matsalarsa akan waya ne wallahi. In ban ce miki ma an yi raba daidai ba. Kullum mata complain suke akan wayoyi a hannun maza. In ya shigo ba zai saurare ta ba, baya hira da ita, hankalinsa yana kan waya, kullum kumu da waya, bai buɗe wayar ta sai shi kaɗai da wayarsa, baya bari ta. Kullum case ɗin kenan. Masu leƙe da cije su je su gano abin da zai zo ya dame su, kuma ƙura ta tashi, wuta ta tashi, ba a da ruwan kashe shi. Saboda wayoyi sun saukar da mutane daga kan layi ƙwarai da gaske. Hatta tsoron Allah wallahi mutum in bai da gaske ba waya za ta raba shi da shi ko ta rage mai shi. Gashi nan shirka, da idan mace za ta je gidan boka ko za ta je gurin ɗan bugun ƙasa, sai a ɓoye, sai a nuƙu-nuƙu, sai an yi mata hanya, sai kaza, ba ta so ma a, amma yanzu su kansu bokayen, in ji wata yarinya a TikTok da ta ce kasuwan menene bokanci Pro Max ma yanzu ake yin shi. Ga su nan a TikTok suna baza abinsu, suna baza hajar su, ki kira ki ce ga damuwarki, suna live da komai ana gaya musu. Da Allah, da hanyar da zaki rabu da tauhidinki akwai hanyar da ta kai ta haɗari? Akwai bala'in da ya fi wannan? Duk kuma ya matso kusa ne saboda me? Social media. Da ji shi kake yanda ma in kina ma da niyyar a zuciyarki kan ki samu wanda zai miki hanyar ma ya kai ki gurin aiki ne.
Amma yanzu duk ya matso kusa, sai kiga ƙiri-ƙiri a comment section ga abu nan, wai mata suna muni ma a duba min suna na kaza, a duba min burji na ni da wane. Kawai shikenan mutane an maida mu kamar mashirmata. So mai hankali yana ɗaukan izina ne a cikin abin da ya shafi rayuwa, kuma yana riƙo da abin da yake na daidai, ya bar abin da yake na ba daidai ba. Shi yasa kullum yake da kyau mutum ya dinga roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da shi akan daidai. Ihdinas siratal mustaqim. Da maza da matan duka muna buƙatar shiriya. Abin da yasa na matan ya fi fitowa, mu masu rauni ne, ko mu mun fi saurin faɗa. Amma maza wallahi matsalolin da su ma sukan iya fuskanta a karan kawunansu ko ga iyalansu, mata nawa ne suka ɓata a harkar auratayya ko a cikin kiyaye amanar aure saboda tasirin social media? Tana gidanta tana chatting da wani mijin a waje, tana gidanta tana alaƙa da wani namijin a waje. Nawa aka samu? Suna nan burjik. To dukka abin da yake zai datar da mu shine mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah a duk inda muka samu kanmu. Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da mu da iliminsa, da saninsa, da jinsa, da ganinsa. Ko mala'ikunsa suna nan suna ƙididdige abin da muke aikatawa, suna rubuce shi, kuma a kan shi za a yi mana hisabi. Allah ya ba mu ikon aikata daidai. Na'am.
To alhamdulillah.
Mu rufe kenan.
A takbir. A takbir. Malama, jazakillahu khairan.
Amin.
Ubangiji Allah ya ƙara jaddada rahamarsa ga malam. Allah Ubangiji ya yi wa zuri'arsa albarka.
Amin ya hayyu.
Muna son rufe mana da addu'a ga waɗannan ma'aurata domin Ubangiji Allah ya ƙara haske a cikin rayuwar aurensu.
To, mafi alkhairin addu'ar da ake yi ma ma'aurata shine abin da manzon sallallahu alaihi wasallama ya roƙa musu a matsayin sabbin ma'aurata: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da ku lafiya, ya amintar da ku a cikin zamantakewar ku, ya kaɗe fitina da dukkanin abin ƙi, ya azurta ku da zuriya tayyiba. ‘Yan matanmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su mazaje na ƙwarai. Zawarawa, Allah ya ba ku mazaje na ƙwarai. Wanda suke cikin gidaddajin aure, Allah ya ƙara aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa da sukuni a cikin gidan aure. Iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe musu, ya musu rahama, ya yalwata makwancinsu, ya haskaka shi. Wanda kuma suke raye da mu, Allah ya ƙara musu lafiya da imani da tsawon kwana mai amfani. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu a lada, ya sanya a mizanin waɗanda suka shirya wannan taro. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskure tawa. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، والسلام عليكم ورحمة الله.